Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara.
Masana sun bayyana cewar har yanzu bata sauya zani ba kan batun haƙƙoƙin malaman jami'a, kuma gashi mutum 84 daga cikinsu sun riga mu gidan gaskiya saboda yunwa.
Mu kuma muna ganin wannan abin yana kawo naƙasu da rashin tasirantuwar ilimin ma a Najeriya.
Hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta ce gwamnatin tarayya ba za ta iya ci gaba da biyan tallafi a cikin aikin hajji ba na shekarar 2025. Yanzu haka an kashe wata ƙatuwar dorinar ruwa sa'ilin da ta kutso cikin al'umma har ma ta hallaka wani mutum ɗaya.
Normally ko tana ɓanna ba a kashe ta haka nan ba tare da izini ba.
Ƙarin wasu labaran masu daɗi duka na ƙunshi a cikin shirin
Duniya Rumfar Kara.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannu mu da jimirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan rana. Shirin da nisa na Abdulrazak Darma da yardar Ilahu zan gabatar muku da shi. Idan shirin namu ya faro ne da batun ilimi da Hausawa suka ce gishirin rayuwa, da a iya cewa ilimin firamare da sakandare da kuma ilimin da ake samu a makarantun gaba da sakandare irin su jami'o'i da kwaleji. Rahotanni na bayyana cewar an gano cewa mafiya yawan jami'o'in da suke ƙasar nan akwai gagarumar matsala da ake zargin ana samu, ɗalibai kuma suna gaza samun abin da suke buƙata. Cikin bincike da masana suka gudanar sun gano cewa yajin aikin da ake yawan tafiya a jami'a da kwaleji yana da nasaba da sakacin masu mulki daga sama har zuwa ƙasa, gami da zargin saka siyasa sosai a ɓangaren ilimi, wanda ta taka muhimmiyar rawa na lalata dukkan wasu abubuwa a ciki gaba ɗaya a cikin wannan ƙasa. Shin ko mai sauraro ya san sau nawa aka tafi yajin aikin makarantun jami'a? Shin ko mai sauraro ya san nawa ne gaba ɗaya jami'o'in da ƙasar nan take da shi? Kuma menene tunaninku a kai? Suna da malamai da kayan aikin koyo da koyarwa? Shin a jami'a ana iya biyan malaman haƙƙoƙinsu ba tare da sun je yajin aikin ba? To bari ku ji yadda shugaban ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa ASUU, Farfesa Osudone, ya ce mambobinsa guda 84 ne suka mutu saboda matsin rayuwa da suka shiga, bayan an riƙe musu albashinsu daga watan Mayu zuwa Ogustan shekarar 2024. Ya ce a shekarar 2022 malaman jami'a suka shiga yajin aikin watanni 8 domin neman haƙƙinsu daga gwamnati domin ta cika alkawarin da ta ɗauka na inganta walwala da gudanar da jami'o'in, lamarin da ya sanya gwamnati ta aiwatar da tsarin babu aiki, babu albashi da za a ba kowa daga cikinsu. Na san dai kun tuna da wannan batu. Ɗalibai suka shiga zama a gida babu karatu. Kai na tuna lokacin da wani ɗalibin jami'a da yake ajin ƙarshe, ma'ana level 4 in ji Turawa, ya zo gare ni yana ta kuka, ba shi da abin da zai ci, ba shi da aikin yi, ba shi da kama sayar, kai abin da zai biya domin kammala jami'ar babu, gashi kuma maraya ne. Nan take na bayyana masa cewa ɗan uwa ka yi kuskure, kana tsammanin iyaye da ‘yan uwa ne za su taimaka maka a wannan zamani? Ya ƙara shiga cikin tunanin yaya zai da rayuwarsa. Nan na ba shi labarin yadda aka yi na karatun aikin jarida, na ba shi labarin yadda na yi aure, na gina gida, kai na ba shi labarin yadda na ƙara komawa makaranta na ƙaro karatu. Duk na yi hakan ne don ya zama izina a gare shi, kuma ya san ba a zama babu sana'a. Kai ko da dako da kwasar shara ne, da tallan kayan miya, da wankin mota, haɗi da wankin hula.
Ciki da falo dubbai daban-daban ɗana, dan tanadi na talauci da ke tsumin rana. Sannan in kaucewa idan duna da ke bina, in ɓanda sawaye na ga masu bikona. An ɗauki duniya mai tabbata gidan kwana, gida ga mai burin rayuwa gidan gona. Ya mai gidana da za ka duba zance na, wala ya Allah da ka cikan muradina.
Yana da kyau ga matasan wannan zamani su runguma domin rufawa kansu asiri, musamman ɗaliban makarantun jami'a. Ya kai ɗalibin makarantar jami'a, ina mai baka shawara Ka runguma sana'ar da za ta ƙara maka ƙarfin gwiwar da za ka yi karatu ba tare da ka shiga cikin damuwa ba. Na tabbatar da cewar da yawa daga cikin waɗannan ɗalibai za su yi tunanin cewar yaya rayuwarsu za su ƙare da zarar sun kammala karatun kuma su jira aikin, ga aikin kuma ya ƙi samuwa. La shakka, ji wani bawan Allah ya ce wani malaminsu bayan aikin da yake yi na koyarwa a makarantar jami'a yana koyarwa a wasu makarantu daban-daban, amma kuma lallai ya dawo sai ya tafi neman kalatan abin da zai kai bakin salati, ma'ana sai ya gudanar da sana'a.
Hannunka mai sanda yau nake iyayena, nuni da nishaɗi ne nake wa babana. Yau gyara kayan ka bashi mai damu rana, ya shugaba na in har ka ɗauki zance na. Abin da ka tara ka aje gidan kwana, da wanda kan yi bushasha kake tsumin ƙauna, to wanda ka bayar za shi yayi ma rana. Gidana yanzu ka ga laifina, ai za ka gane rantsai da mu cikin rana.
Mai sauraro, bari na koma kan batun abin da nake so ka ji daga masu fashin baki na al'amuran yau da kullum kan waccan magana ta mutuwar mutane 84 ga malaman jami'a, wanda Kwamarar Salisu Gambo Dital ya yi mana fashin baki akan wannan batu.
Kowa ya san darajar ilimi da muhimmancin ilimi, kuma ita jami'a da ake ganin ta ita solution ce to the problem. Je ne na warware matsaloli da suke faruwa a ƙasa saboda ilimin kimiyyar da yake waɗannan jami'o'in. Kamar yadda wasu lakcarori suke mutuwa sakamakon yanayi da aka shiga, kasa ba su hakkunansu a yanayin da suke da buƙata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi doka ƙarƙashin wannan ɓangaren nata wanda ake ce da shi UNESCO, wanda aka ce kowace ƙasa za ta ware kusan kashi 25 zuwa kashi 24 wanda za ta yi kasafin kuɗi akan harkar ilimi. Amma mu abin takaici, tun da aka shigo jamhuriya ta huɗu a Najeriya ɗin nan, za mu ga cewa ana ware kashi 8 ne ko kashi 9 bisa ɗari wanda ake wa ilimi hidima. Mu kuma muna ganin wannan abin yana kawo naƙasu da rashin tasirantuwar ilimin ma a Najeriya. Kuma akwai zarge-zarge na cewa gwamnatin tarayya ma nan gaba za ta iya cefanar da su kansu jami'o'i waɗanda suke ƙarƙashinta.
To kuma da jami'o'i nawa ne ake da su a ƙasar nan gabaki ɗaya?
A Najeriya muna da jami'o'i wanda suka kai kusan 270, amma abin takaici za ka ga cewa jami'o'i waɗanda suke na masu zaman kansu wanda ake ce musu private universities muna da guda 149. Haka kuma waɗanda suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya muna da guda 62. Kuma za ka ga cewa waɗanda suke na masu zaman kansu sun fi samun duk abin da ake buƙata na harkar koyo da koyarwa da biya haƙƙi ga su malaman ga abin da suke buƙata.
To a ina kuɗin makarantun jami'o'in suke makalewa wajen gudanarwa da ci gaban ayyukan da ɗaliban za su ce son barka?
Akwai kuɗi da tun lokacin mulkin soja, lokacin tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida, a lokacin akwai kuɗi wanda suke bi wanda aka yi alkawari za a biya su na allowances ɗinsu da harkokin kayayyaki na zamani wanda za a siyo na koyo da koyarwa, wanda a 2022 lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun ƙiyasta kuɗin nan wanda ya kai kusan kimanin tiriliyan 1 da biliyan 12, wanda aka yarje cewa za a biya su waɗannan kuɗaɗen kuma za a siyo kayayyakin da suke da buƙata na koyo da koyarwa na zamani. To amma kuma ƙalubale da aka samu a 2023 a kotun ma'aikata wacce ake ce da ita National Industrial Court, NIC, ita ce ta yanke hukunci a matsayin cewa no work no pay, duk mutumin da bai je aiki ba ba za a biya shi ba. Ranar 30 ga watan Mayu kenan sai aka yanke wannan hukuncin. To kuma daman jami'o'in a lokacin suna cikin yajin aiki a lokacin aka yanke wannan hukunci. Bayan haka kuma akwai yajin aiki waɗanda aka yi wanda ya zamanto an samu naƙasu a harkar ilimin ga ɗaliban ga malaman.
Yayin da na ƙara miƙa wa Salisu Gambo Dital tambaya, sau nawa aka yi yajin aiki daga lokacin shekarar 2015 zuwa yanzu da ake ciki?
A 2017 cikin shekara ɗaya an yajin aiki na kwana 30. Haka kuma a 2018 an yajin aiki na kwana 90, kusan wata 3 kenan. Haka a 2020 sai da aka yi yajin aiki na kusan wata 9 a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A 2012 dama tuntuni akwai yarjejeniya.
Wanda Jonathan ya ce sai sun yi wani abu, sai sun yi asusu guda ɗaya wanda zai zamanto cewa da yawun duk harkar koyo da koyarwa ta jami'a, wanda ake ce da shi TSA, wato Treasury Single Account. To tun daga wannan lokacin su kuma suka ce ba za su yi ba, hakan ya kawo matsala wanda har yanzu akan wannan abun ake, wanda ake ganin cewa ita gwamnatin tarayya tana zargin ita ƙungiyar malaman jami'o'i cewa akwai kuɗaɗen da suke zirarewa waɗanda ba a lissafin su. Shi yasa ta kawo wannan hikimar cewa sai an yi TSA wanda zai zuba da dama cewa akwai bincika, akwai bibiya akan wannan. To shi yasa zaka ga a irin waɗannan abubuwa zaka ga cewa kamar gwamnatin ake raunatawa da su kuma al'ummar ƙasa. Shi yasa zaka ga gwamnoni a jihohinsu suna ɗiban maƙudan kuɗi suna kai yara, suna biya musu scholarship, suna kai su wata ƙasar, saboda mu iliminmu ya zamanto cewa ba abin yarda ba ne kuma ba abin dogaro ba ne.
To da yake batun yana da matuƙar sosa ran malamai da masu kansu ɗalibai, abin nan da Hausawa suke cewa da hanau gara mannau, shin a ina mafita gashi an janye tallafin ilimi a wannan gwamnati ta Baba Ahmadu Bola Tinubu?
Ya kamata dai gwamnati ta kalli jami'o'i, domin ita jami'a da muke kallanta waje ne wanda yake fitar da abubuwa waɗanda suke addabar ƙasa, imma na harkar tattalin arziki, imma na harkar tsaro. Har harkar tsaron nan ma jami'o'i ne ya kamata a ce suna fitar da ƙididdiga da hanyoyi na magance wannan. Imma harkar tattalin arziki ya kamata a ce jami'o'inmu ne duk suke fitar da irin waɗannan abubuwa. Kuma ya kamata a sani cewa gwamnati tun da ta janye tallafin ilimi, to nan gaba fa sai abin da aka gani, saboda ta yi wannan kuma ta zo ta ce ta sa kashi 1 a cikin harkar ilimi wanda za a riƙa biyan ɗalibai a matsayin cewa wani tallafi ne na karatu. Muna ganin wannan tallafin ma da aka janye kuma aka sa kashi 1 wanda za a riƙa ba su wannan, muna ganin cewa kamar na kaso ne, kamar kuma ana wa ilimin ne yankan kunkurin bala a Najeriya.
Idan kwaɗanka yayyayi university, ya je Yamal da Rasha, ya gangara America, sannan ya sauka Rasha, ya gangaro ta London, ya zo gida i zauna, ya yi gida da moto, sannan ya samu aiki. Malam akwan a tashi wani tican ku bai da keke, to mai yasa hakan nan? Na gane ku ticoci aikin da duk kuke yi ba don kuɗi kuke ba, taimakon ƙasa kuke yi. Mun kuraya yara, sannan kuraya manya, kuraya yau da gobe.
To yanzu dai ma iya cewa batun nan da ɗan Hausa yake cewa ya rage wa mai shiga rijiya ya san ta ina zai dira ko kuma ta ina zai shiga.
Ubangida na da za ka ɗauki zance na, a rado Allah da ka haye hasashe na. Ubangida na da za ka ɗauki zance na, a rado Allah da ka haye hasashe na.
Buƙatar dai masu mulki da shugabannin da Allah ya ba su amanar ɗalibai da sauran al'umma su kalli batun harkar ilimi, a janye maganar siyasa ko kuma hange-hange ko kalace a cikinsa, ga har ma manyan attajirai a ƙasar nan da su kalli mas'alar ilimin, domin ilimi shi ne ya kai mai mulki da dukan wani mawadaci matakin da yake a kai. Ko kuma shawara ta a gare ku ɗalibai tun daga matakin firamare, sakandare har zuwa jami'a, a dinga karatu ana haɗawa da sana'a saboda rage kaifin damuwa. Ita kuwa Majalisar Dokokin Jihar Kano ta buƙaci gwamnatin jihar ta kai ɗaukin gaggawa garin Kanye da ke ƙaramar hukumar Kabo domin duba gidan ruwa da rijiyoyin da al'umma suke amfani a garin. Da yake gabatar da ƙudurin a yayin zaman majalisar na yau, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kabo, Alhaji Ayuba Labaran, ya ce ruwan wata rijiya da mutanen yankin suka sha, ruwanta ya haifar da rasuwar mutane bakwai, yayin da fiye da dama suke kwance a asibiti bisa kamuwa da larura cutar amai da gudawa. Ya buƙaci gwamnati ta tura masana domin gudanar da bincike akan musabbabin faruwar al'amarin. Zaman majalisar wanda shugabanta Right Honorable Jibril Ismail Falgore ya jagoranta ya yi kira ga gwamnati ta samar da ruwan sha mai tsafta ga al'ummar yankin domin kare afkuwar haka a nan gaba, tare da addu'ar Allah ya ji gan waɗanda suka mutu ya ba waɗanda suke kwance a asibiti lafiya.
Masauraro, kada dai a sha'afa, shirin Duniya Rumfar Kara ake sauraro a daidai wannan lokaci. Daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Kana kuma kuna da damar sanar da mu irin abubuwan da yake wakana a unguwanninku kan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ziyarci teburin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Amma ba bisa shashanci ba.
Sanin kowa ne cewa Kano ta shahara ta tumbatsa a fannin kasuwanci, kasancewar ta cibiyar kasuwanci a faɗin Afirka. Wannan ta sa gidan rediyo da talabijin na Mahasa ya sanya ɗaya daga cikin manufofinsa shine tallafawa 'yan kasuwa don samun damar isar da sakonninsu ga abokanan al'amuransu, kamar tallace-tallace, filin cikiya da sanarwa, hani ko umarni da sauran shirye-shirye da suka shafi harkokin kasuwanci na kamfanoni, shaguna, ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a. Ina 'yan kasuwar jihar Kano da kewaye, kai har ma da sauran jihohin Najeriya. Albishirinku, fata na ku ce mini goro, hakan ku ya cimma ruwa. Domin kuwa ɗaya daga cikin masu kishin 'yan kasuwar jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa ya samar muku gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ya zo da sabbin tsare-tsare a fannin kasuwanci, kamar tallata kayanka, sana'o'inmu, hira da tattaunawa da 'yan kasuwannin duniya, kasuwancinmu a yau. Wani abin ban sha'awa shine yadda aka samar da ragi na musamman akan harkokin tallace-tallace. Bahaushe ya ce da rashin tayi akan bar araha. Kulla mu'amala da gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ke filot mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi da ke Farm Center don isar da sakonnin kasuwancin ku nisan duniya. Kasancewar mu masu amfani da sabbin na'urorin zamani da duniyar yada labarai ke amfani da su. A gefe guda kuma mun tanadi ƙwararru kuma gogaggun ma'aikata da suke haba-haba da tarairayar abokanan harka. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a sashin ciniki da kasuwanci na gidan rediyo da talabijin na Mahasa akan lambobin waya kamar haka: 08095222500 ko 09122221000 ko kuma 08095222400 ko ta intanet info@muhasatbr.ng. Muhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana, mita 92.3 a zangon FM, sai kun zo.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
To, barkanmu da dawowa. Masana harkar aikin hajji a Najeriya sun fara tsokaci dangane da makomar cire hannun gwamnati daga aikin hajji na shekarar 2025. Hukumar aikin hajji ta Najeriya dai NAHCON ta ce, gwamnatin tarayya ba za ta iya ci gaba da biyan tallafin aikin hajjin shekarar 2025 ba. Wannan yana ƙunshe a cikin wata sanarwa da mai magana da hukumar Fatima Sanda Umara ta fitar, inda ta ce an daina baiwa jama'a tallafin rangwamen farashin dala daga maniyyata a kowane jiha da ke faɗin Najeriya. Dama dai gwamnati ta ba da tallafin ne ta hanyar karyawa da maniyata farashin dala daga babban bankin ƙasa. Da na ake ganin cewar shekarar 2025 maniyata aikin hajji za su shiga cikin ɗarɗar bisa wannan al'amari, wanda kujerar zai iya kaiwa naira miliyan 10 idan dalar ta kai naira 2,000, kamar yadda ake raɗe raɗin cewar za ta iya koma naira 1,000, komai kayan abinci da komai na rayuwa zai ƙara tashi. To, za mu ajiye wannan batu tare da taɓa alli da masana da hukumomin da abin ya shafa dangane da ina za a dosa akan wannan matsala ta aikin hajji da a iya cewar yanzu ta tunkaro. Insha Allahu a shirye-shiryenmu za a ji mu da masana fashin baki akan wannan batu. To, a nan kuma wani ango ya hallaka matarsa duk da irin ƙaunar da suka yi tare, wanda aka sha soyayya, aka tsinki furannin soyayya, har ma take ce masa "I love you, tantanin makwallatan hadarin farantin zuciyata", amma duk da ƙaunar da ta nuna masa sai gashi ya hallaka ta. Hauwa Umar Tela, a ina wannan al'amari ya kasance?
SP Benjamin Hundeyin ne ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN a ranar Asabar. Ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 1 na rana a unguwar Amazing Grace da ke yankin Ikorodu. Hundeyin ya bayyana cewa samun kiran gaggawa daga yankin da ke nuna cewa an samu rikici tsakanin ma'auratan a cikin ɗakinsu. A yayin rikicin, an rawaito cewa mijin ya daɓa wa matar tasa wuƙa har lahira, daga bisani ya rufe ta a ɗakin, sannan ya ƙone ɗakin, daga bisani ya ji wa kansa rauni. 'Yan sanda sun isa wajen da lamarin ya faru tare da kashe wutar, inda suka iske gawar matar kwance a ƙasa ɗauke da raunukan wuƙa. An kai mijin asibiti domin a duba shi, daga baya kuma jami'an tsaro suka tsare shi.
Lokacin da ake masa tambayoyi, wanda ake zargin ya amsa cewa ya daɓa wa matarsa wuƙa yayin da suka samu saɓani, kuma ya yi wa kansa rauni ne domin ɓatar da kama. An ajiye gawar matar a asibitin Ikorodu yayin da jami'ai ke ci gaba da gudanar da bincike domin gano haƙiƙanin abin da ya faru.
To Hauwa, Allah ya kiyashe mu san zuciya, Allahumma amin. Anan kuma an samu nasarar kashe donar ruwa da ta kashe mai gadin sarkin lambun sarkin Yori, Dr. Muhammad Zayyana Abdullahi, tare da raunata mutane a jihar Kebbi, inda a halin yanzu wadda ya kamu da jinyar yake asibitin koyarwa na Usmanu Dan Fodiyo da ke jihar Sokoto domin duba lafiyarsa. Aliyu Gado Maga Takarda na sarkin Yawuri ta kashe hadimin sarkin Yawuri lokacin da yake haƙon kifi.
Mai gadin lambun sarki ne. To akwai wani gari da ake ce Bunzawa, ashe nan ta zo ɓoyon ɗanɗan, shi kuma bai sani ba, ya zo kiyo, ya zo haƙon kiyi daidan wurin, sai ya haɗu da ita. Ita kuma tana duban kamar ya zo ya taɓa mata ɗanta ne, shi ne ta bi shi wurin ta kashe, ta birkitar da jirgin shi sai ta taushe shi. Tun ƙarfe 5 na marance bata bar wurin ba sai da gari ya waye da safe, sannan gawan ya samu ta bar wurin, gawan ya samu ya biyo ruwa, aka bi aka kamo gawan. To sannan kuma normally ko tana ɓanna ba a kashe ta haka nan ba tare da izini ba.
Yankin Yawuri a jihar Kebbi yanki ne da ruwa ya mamaye shi, inda ake hada-hadar kasuwanci da ayyukan noma da sauran wasu ayyuka. Akan baya rasa nasaba da yadda manyan halittun ruwa suka yi kakakida a yankin. Shugaban ƙaramar hukumar Yawuri, Abubakar Sha'ibu, ya ce dorinar ta ɗauki gabarar yin faɗa da jama'a.
A ran nan ruwa ya zo irin wanga flooding disaster, irin ruwan da ke cin wurare haka na yanayi da muka samu kanmu na shekaran bana. So an je kuma waɗannan mutanen da ke yankunan ruwa ya shiga gidajensu, an hito da su domin a canza musu wani wuri, a kai su koda primary school ne a ɗan hoke kamin a dubi yadda ya kamata a yi da su. Kuma sai da wurin nan ta zo ta ƙara kama wani, ta Allah dai bai sa ya mutu ba, amma duk ta tattanne shi ko ina, yana asibiti yanzu haka. Dubi da haka, mai martaba sarkin Yawuri, saboda sanin mahimmancin ɗan adam, ya sa ya yi magana da mai girma gwamna cewa yana son a bada dama saboda ita wannan dorinar, tunda mutane sun ce idan ta fara kashe wasu, in ita ba an kore ta ba ko an kashe ta ba, za ta ci gaba da yin haka. To sai aka samu approval daga shi gwamna cewa to ai bai dace a ce dorina ta kama kashe kuma ɗan adam ba. So ai ƙoƙari don Allah a samu masana waɗanda suka san za su iya gane ta, a je ita a kashe ta domin a samu zaman lafiya.
Dorina dabba ce mai haɗari wadda ake samu cikin ruwa, kuma garin Yawuri ya yi suna da wannan dabbar, har ma ita ce alamar tambayar garin. Sai dai kwana-kwanan nan an samu wata dauruna da take da sabuwar haihuwa ta zo bayan gari da ɗanta, nan take ta fara rigima da jama'a. Dokar Najeriya ta haramta kashe su, in ji wani masanin dabbobi, Yahaya Sa'idu Isa kenan.
Wanda ya aikata hakan kuma doka tana iya hukunta shi hukuncin da ya kai ko cin tara ta kuɗin da suka kai misalin 500,000 a halin yanzu, ko kuma ɗauri a gidan kaso wanda yana iya kai wa na daga wata 6 har abin da ya kai shekara 5. Idan ana kashin su yau da gobe, yau da gobe za su ƙare. Sannan kuma mu a gehen mu na malamai na gehen karantarwa, idan babu waɗannan dabbobin, babu yadda za a yi yaro ya waye gari a ce mishi ga hoton naman daji kaza, ai yana son ya gane shi. Sannan abu na uku shine akwai mutane waɗanda ke zuwa, misali yan waɗanda ke zuwa kamar tourist, waɗanda ke tahowa domin su kalli abubuwan sha'awa su kaga idan babu waɗannan dabbobin, kaga wannan tourist attraction ɗin babu shi, kuɗin shiga da za a iya samu ta gehen wannan tourist attraction ɗin shi ma babu shi.
Da yake garin Yawuri gari ne na namun daji da kuma manyan koguna, amma wane mataki gwamnatin Kebbin ke ɗauka domin magance hakan? Shugaban ƙaramar hukumar Abubakar Sha'abi ya daɗa da cewa.
Yau da gobe misali inda za a ce a ci gaba da kashin su, suna ma iya barin wuraren. So amma saboda ba a kashin su, mu ya zama doka ne gare mu nan gaskiya a taɓa ta.
To duk da yake akwai dokokin da suka tanadi kare 'yancin dabbobi a Najeriya, ana ci gaba da fuskantar barazanar miyagun dabbobi da ke yin lahani ga bil'adama a wasu sassan ƙasar nan. To Allah ya kare faruwar haka nan gaba. Yanzu kuma za mu leƙa zuwa ga wasu saƙonnin da kuma sauraro kukan aiko mana.
Tare da Zainab Ibrahim Bagwanje.
Sakon farko cewa yake, sarki da iyalansa da aka yi garkuwa da su, Allah ya cece ku. Sako daga Abubakar Abdullahi. Matashi mai ƙoƙarin na kanshi, Allah ya hore maka daga sauran matasa 'yan uwanka. Sako daga Nasir Muhammad Taimako, Kurna Makera. Sakon fatan alkhairi gare ku daga Sagiri Yakubu Hassan 'yan awaki. Wannan saƙon cewa yake, Salam Muhasa Rediyo, Allah ya ƙara basira. Sako daga Abba Sale, Baban Nafati.
Kuna iya turo da wasu saƙonnin naku kan batun labarurrukan da kuka saurara akan wannan lamba 07061636964.
Duniyar karkara.
Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin Duniya Rumfar Kara na wannan rana. A madadin 'yan uwa abokan aiki da kan tallafa don ganin shirin ya samu zuwa gare ku, musamman Aliyu Wali, Sani Abdulrazak Darma da na shirya kuma na gabatar nake cewa Allah ya ji mu khairan na barku kalau, sai kun sake jina.